Abu Zarrin ya ɗauki al'ajabi da mamaki, shi ma sai ya ci gaba da tambayar manzo Allah, yanzu ya manzo Allah, mutumin da ya mutu akan tauhidi bai yi shirka ba, ko da ya mutu yana zina bai tuba ba fa ake nufi, ko da ya mutu yana satar kayan mutane bai tuba ba, ko da ya mutu yana shan giya bai tuba ba, tauhidin nan nasa zai zama mai fansa zuwa aljanna? Manzo Allah ya ce eh. Abu Zar ya daɗa tambaya ta biyu, manzo Allah ya ce eh. Abu Zar ya daɗa tambaya na uku, ya ce manzo Allah kace fa ko yayi sata ko yayi zina? Manzo Allah ya ce eh, ko yayi sata ko yayi zina, kuma ko Abu Zarrin baya so. To irin wa'annan hadisan sai su sa ka ringa dan sa rai, ko ba haka ba? Eh, sai ka ɗaɗar, amma ba haka ba ai mala aikin a ɓace ki. To amma irin wa'annan hadisan sai su sa ka ɗan ringa jin cewa to insha Allah mu ma muna da rabo. To amma kar kuma ka fahimci irin wa'annan hadisan irin fahimtar da murji'awa suka musu, shikenan kawai sai ka saki jiki, sai a mu ai mun riƙe dahir din. Haka murji'awa suke cewa ai mu mun riƙe dahir din, tauhidi ne aka ce a riƙe kuma mun riƙe shi. Saboda haka kawai sai su kama sheke ayarsu yadda suka ga dama. Yanzu galibin shagalallu da fanɗararru to ire-iren wa'annan hadisan suka tarkata suka riƙe, ba abin da ya dame su, ba sa shakkar aikata kowane irin laifi. Su dai shirka ne dai suna taka tsantsan, duk abu na shirka ba za su yi ba, amma duk wani laifi ba sa shakkar aikata. Annabi ya riga ya gama magana ba, annabi ba sau uku aka tambaye shi ya ce kai ko Abu Zar baya so, to kai me kake jira? Annabi yana magana, kai yanzu har ka tsaya kana, sai su koma kuma kai ma su koma tuhumar ka, wato kai yanzu shakku ma kake yi kenan. Da irin su hadisin Mu'az, ko hadisin Mu'az, haqqullahi alal ibad, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ka san hakkin Allah akan bayi, ka san hakkin bayi a wajen Allah? Haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu,
La yushriku bihi shay'an.
Haqqullahi ala al-ibadi kai an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Duk wanda baya shirka da Allah, Allah ba zai masa azaba ba. To irin waɗannan hadisan hadisai ne na murji'a, hadisai ne na murji'a. To kai mumini ba a so ka sakankance da irin waɗannan hadisan, dole ka haɗa ahadisul wa'd da ahadisul wa'id. Hadisan lagwada dole ka haɗa su da hadisan narko. In ka koma wasu hadisan kuma sai ka ga waɗannan hadisan da suka cafe ka ko da suka damƙe ka ba su ajiye ka ko ina ba sai a ƙofar wuta. To kada ka sakankance da waɗannan su su kaɗai. Shine manhajin Ahlus sunna, aljam'u bainal wa'di wal wa'id, aljam'u bainat targhib wat tarhib, shine tafarkin Ahlus sunna. Ba za mu ɗauki hadisan lagwadan nan su kaɗai kawai sai mu ginu a kansu ba, mu watsar da wa'ancan. Ba za kuma mu yi yanda wato yanda murji'awa suke kenan, sai su ɗauki na lagwadar kawai sai su watsar da wa'ancan masu barazana. Sannan ba za mu yi yanda kawarijawa suke ba, su kuma kawarijawa na narkon suka ɗauka, duk inda ake maganar shiga wuta da azaba su a nan suke. Don haka kowa ganinsa suke kawai ɗan wuta ne. To ba Ahlus sunna ba sa haka, ba sa wannan, ba sa wannan, sai suke hada hadisan alwa'd wal wa'id. Sannan kuma mafi kyan wasiya game da wannan ita ce wasiyar al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wanda shine tafarkin da Ahlus sunna suke dora mutane akai. Abinda malamai suke cewa, kamar da Ibn al-Qayyim ya tanana ta wannan cikin Adda'u wad-Dawa, Ad-Dawa'ul Kafi ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, sauran littattafansa. Abinda suke cewa shine a lokacin da kake raye kake gwagwarmaya, so ake yi ka fi ƙarfi a ɓangaren hadisan wa'id, hadisan narko. Wato ba wai za ka karkata gare su gaba ɗaya ba ne, amma ka fi karkata gare su, su zama su ne kamar ɓarinka na dama. Dama ba ta fi hagu ƙarfi ba?
To su zama su ne kamar damarka, su ne fuka-fukinka na me? Na dama, wanda ya fi ƙarfi a lokacin da kake raye, kake gwagwarmaya. Amma lokacin da ajali ya halarto maka, to kuma sai ka fi karkata zuwa ga hadisan alwa'ad. Lokacin da kake raye, ka fi karkata zuwa ga alwa'id, narkon. Wannan zai sa ka kai ta aiki kuma kai ta kiyaye dokokin Allah, saboda kullum ka fi kallon waɗannan hadisan na narko, na azaba. To wannan zai na ingiza ka wajen ayyukan da'a da kuma nesantar ayyukan barna. Amma lokacin da ajali ya zo, tafarkin salaf, to kuma sai su karkata zuwa ga raja, sai su karkata zuwa ga wato wa'ad, sa rai, fata, kwaɗayi, tsammani, kamar yadda manzo Allah ma ya kwaɗaita. Ka mutu kana mai kyautata zato ga Allah cewa zai ma rahama, zai baka aljanna, zai baka kyakkyawar makoma, zai maka kyakkyawan sakamako. Kamar yadda aka ji Imamu Shafi'i lokacin rasuwarsa yana cewa walamma kasa kalbi wa daqat mazahibi ja'altu raja'i nahwa afwika sullama ta'azamani zambi walamma karantuhu bi afwika rabbi kana afwuka a'zama. To haka ake so kai cewa wato Imamu Shafi'i kamar da yake cewa yayin da zuciyata ta ƙeƙashi, na wayi gari ba ni da wata mafita, to sai wato na sanya kyakkyawar fatata ita ce tsani na zuwa ga rahamarka. Wato na sa kyakkyawar fata da tsammanin za ka yafe mu. Zunubaina sun mun yawa, sun fi ƙarfina, amma da na kwatanta su da rahamarka sai na ga rahamarka ta fi su girma. To haka aka rawaito daga salaf. Wato idan wannan ya faɗi wa'annan baitutukan su ne ƙarshen abin da ya faɗi ya bar duniya. Ta'azamani zambi walamma karantuhu bi afwika rabbi kana afuka azama. Zunubaina sun fi ƙarfi na, sun mun yawa, amma da na kwatanta su da rahamarka sai na ga rahamarka ta fi girma. To lokacin da mutum ya zo ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya rinjayar da wancan ɓangaren na kyautata zato ga Allah da kyautata tsammani da sa rai game da rahamarsa subhanahu wataala. Saboda in mutum ya kalli hadisan wa'id zai tsorata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce da a ce bawa tun da aka haife shi ya faɗo duniya har ya gama rayuwarsa, kuma a ce ya rayu shekara 70 ko 80, ba wani abu da yake sai da'a, ba wani abu da yake sai bautar Allah, bai yi kowane irin laifi ba, idan ya je gaban Allah a lahira sai ya rena kansa, sai ya ji cewa wannan ladan ya mai kaɗan, ba zai ishe shi shiga aljanna ba. Kaga irin wa'annan hadisan, to sai ka haɗa su da wa'annan, kar ka tare kan wa'annan su duka, zaka zama ba murji'e. Kan kuma ka tara wa'ancan wanda kawarijawa suke tarkata su, irin wannan da na ambata, zaka karkace. Ka haɗa guda biyu, in ka ga wannan ka ga wannan, to wannan sai ka zauna lafiya. To wannan shine tafarkin Ahlus sunna, haɗa tsakanin wa'ad da wa'id, haɗa tsakanin khawf war raja, haɗa tsakanin targhib wat tarhib. Shi yasa ma al-imam al-Munziri ya rubuta me? At-targhib wat tarhib. To wannan shi yake sa mutum ya zauna lafiya. To Allah ya haɗa mu da rahama.